Sani soyayya ka take harbin Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah. Bandakin ku kun sani soyayya ka ta gun Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka.
Wato kai Uzaifa so kake ka riƙa jahan magana a cikin gidan nan ko? Ka biyo ta abokan banza banda shaye-shaye baka da aikin da kake yi. An sa ka makaranta kaki. Mahaifinka ya ce ka riƙa bin shi ofis ku riƙa koyon sana'a kaki. Me kake so kai a cikin gidan nan?
Haba mu. Da Allah dan Annabi ki daina da duk abin da ake zuwa a gaya miki.
Ni zaka ce ƙarya ake maka? Ni fa ni na haife ku. Duk wani motsi naku a cikin gidan nan babu wanda ban sani ba. Ni zaka ce ƙarya ake maka?
Mommy, na like ki tashi. Ni mommy, ina da buƙata. Kuɗi nake so ki bani saboda bani da kuɗi kuma ina so zan je shopping.
Sai ki bari sai mahaifinki ya zo. Ai ba ni nake ba kuɗi kuke siyayya ba. Ki jira in ya zo shi da ya ɓata ku sai ya baki.
Mommy.
Kin ga mommy, ki daina biye musu suna sake ɓaɓa. Ni bari ma na tashi na je na shirya in tafi Islamiyya.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ba su da alƙibla, kuma ba sa yin abu dan Allah.
Allah ki wa wallahi kayana sun yi ƙasa kuma ina son je.
Kar ki damu zan wadata magana zai baki kuɗi.
Na fa mai magana ya ce wai sai ya dawo, ni kuma yanzu.
Mommy! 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 Mommy, kina ganin yarinyar nan na kama na je na karɓo ɗinki na a gurin tela jiya jiya nan na an so kayan nan amma ta ɗauka ta saka mun.
Ki haƙuri ba ƴar uwarki ba ce? So kike ƴan ɗakin can su biyo ku su yi dariyan ku?
Amma mommy dan Allah dan Annabi ya kamata a ce in karɓo kayana ta ɗauka ta saka mun, ni ban ɗauka na sa a jikina ba, kawai sai ta kama ta ɗauka kayan ta sa.
Duk fa wannan babatin da take fa ko kin ma sanya akai saurayi na ne fa ake birthday din shi, shine fa na fa ɗauka fa na je na duba ɗakin ta maran duba saboda ɗauka saboda ni kayana sun yi datti. Sai ka ce ita ba ta ɗaukan min nawa, na ga ke ma idan kina da buƙata kina zuwa ɗaki na ki ɗauki nawa.
Mommy, kina jin abin da take cewa? Ta yi min laifi ba za ta iya buɗan baki ta bani haƙuri ba sai ta zo tana min rashin kunya a gaban ki saboda ke baki da kunya ko?
Wallahi Aisha Barkis, idan na sake ganin kafar ki a ɗaki na, na rantse da Allah sai na kakkarya ki. Wallahi sai na canja miki halittan jiki.
Eh, idan baki fasa ba ba kya ƙaunar Allah da Annabi. Wallahi ko yanzu wata fitar ta kama ni ko sai na je har cikin ɗakin naki na lallaba cikin wardrobe ɗinki na duba kuma sabon kayan da kika karɓo daga ɗinki zan ɗauka in saka sannan kuma na tafi. Sai dai fita bata kama ni ba.
To kun ga tun da ban isa in gaya muku magana ku ji ba. To idan Alhaji yana da gidan nan sai na gaya muku.
Malam. Waye kai? Saboda ban taɓa ganin ka cikin gidan nan ba.
Allah ya taimake ki, ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo cikin gidan.
An maka bayani akan dokokin gidan?
A'a, ba wanda ya faɗa min wani abu.
To ina so ka buɗe kunnen ka saurare ni sosai. Na farko, ba na son ƙazanta a cikin gidan nan. Dole ka kasance kullum a dinka ganin ka tsaf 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 a cikin gidan nan. Sannan doka ta biyu, ba ma son tarkacen abokan banza da kai. Kar ka kuskura mu ga wani ya zo ya ce wai gidan ku zo. Doka ta ta uku, dukkan mutumin da ya saka ka aiki babu biya. Dole ka dinga gaggauta yin aiki da wuri ba tare da ka kawo wani uzuri naka na daban ba. Sannan kuma doka ta huɗu, dole dukkan mutumin da ya dawo daga tafiya, dole kai ƙoƙarin buɗe mishi ƙofa, sannan kuma ka rufe. Doka ta ta ƙarshe, ba na son shaye-shaye a cikin gidan nan. In ma kana wani shaye-shayen ka dinga fita. Idan ka yi ka dawo, sai ka dawo cikin gidan nan. Ka gane abin da nake nufi?
To Allah ya taimake ki, ni na yi ki kama da mai shaye-shaye ne?
To na shaye-shayen gaya maka kamata da shi. Ai ba gane ko ake yi ba. Daga kun sha riga shi kenan. Ku ci gaba da wuri. Ku ce mana.
Asali na ni mai gadi ne. Burina na kare mutunci na.
Wai ban ba ku wani labari ba. Kun san Dadi ya kawo mai gadi gidan nan kuwa? Ni dai wallahi da na ga mai gadin nan takaici ya ishe ni. Wani kucaki da shi ƙazami. Da na doshi inda yake wallahi sai kin ji wani warin da yake, ban san daga wani ƙauye Dadi ya kwaso mana wannan ba, kun san Dadi da kwashe-kwashe. Amma Dadi ya ce shi zai dinga buɗe gate, zai dinga ba wa fulawa ruwa, sannan kuma zai dinga yi mana wanki. Tunda duk gidan nan ba yi wanki. Sai dai a dinga faɗa a kayan sawa, wannan tana ɗaukan kayan wannan, wannan tana ɗaukan kayan wannan. Shin Dadi ya ce duk wanda wankin shi ya taru ya ɗauka ya bashi ya dinga yi mana.
Ko dai shi ne wanda ya buɗe min gate na dawo daga school ɗazu?
Ƙwarai kuwa, in dai a bakin gate to shi ne.
Ai kuwa an yi wani sabon gwarama a ce kuwa. Kin san mutumin nan yadda na kwarkwara mai wonin kuwa? Ai zaunar da shi ne na lissafa mai dokokin gidan nan tas. Kin san me na mai? Na ce mishi ban da ƙazanta, ban da shaye-shaye, ban da kwashe-kwashen abokanai tarkace, sannan kuma dole ya biyayya. Duk abin da muka saka shi dole ya mana, sannan kar ya kuskura ya raina wata daga cikinmu. Amma da alama fa ya ji kuma ya ɗauka.
Amma dai kin san cin mutuncin ɗan adam ba abu ba ne mai kyau. Kika sani maganar da kika gaya mishi ko ya ɓata mai rai?
Aisha, ni dai na ga ƙoƙarin ki. Ai ni ba zan zauna in dinga mutum wannan bayanin ba. Gaskiya ba zan iya ba, kin yi ƙoƙari akan me?
To ni ina ruwana. Ai in dai yana son zama a gidan nan dole ya biyayya. Ko ni anti, ni in dai kuwa makaskanci aka kawo shi gidan masu da shi, to dole ya kwantar da kai ya biyayya. Dole ya mana biyayya, ni dai dole in taka shi ya tako. Amma ban sani ba ko ke za ki rabu da shi, wannan kuma matsalar ki ce, amma ni dai sai na mai wallahi.
To ya ishe ki, kake wa mutane rashin kunya da su gaya miki gaskiya, dan ke ba kunya gare ki ba.
A anti, ni ma ta gaskiyar na gaya miki, ai ni ma abin da na ji ya mun daidai kenan, ni sai na mai.
Aisha, dama fa ke baki da kunya. Tana miki magana kina mata rashin kunya, sa ake ce ita.
Ke a tarara mu mana. Ya rayuwanku da haka ne? Ko ku mun rubdugu? Ke tafi je in bacci. A wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya
Dama can baki da kunya. Eh, daga kunya ɓeran Masar ba, mara kunya.
Wanda bai zo ma jiya.
Allah ya shirya.
Soyayya haka take rabon Allah, gari da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Yawa barka, zauna mana. Ban gane ka ba. Ya kamata ka mun bayani zama.
Asali na
Hakika ba za ki gane ba. A taƙaice dai ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo gidan nan, zan dinga kula da ku.
Yana da kyau, Allah ya sa in shigo a sa'a.
Amin amin, na gode. A fito lafiya. Masha Allah. Ashe dai akwai masu hankali a cikin gidan kenan. A'a, to kaga faɗar ma'aiki ta tabbata. Duk yawan lalatattu ba za ka taɓa rasa mai hankali a ciki ba. Masha Allah. Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Anti Aisha, kallo kike yi ne? Dama wani labari ne nake so in baki.
Ina jin.
Wallahi Anti Aisha, mai gadin nan da Daji ya kawo yana da kirki sosai wallahi yaron. Gashi yana da hankali, ga karatun addini. Kullum idan kika zo sai ki same sa yana karatu abin shi.
Ina ruwana ya isa. Wani mai gadi, wani mai wanke wanken aiki, ina ruwana. Kawai ina zaune ina kallon na zaki zo ki shiga min cikin rayuwana. Ban san ji na Allah. Ki rabu da ni.
Anti Aisha, ba za ki gane ba ne. Wallahi yana da kirki ne sosai. Ni wallahi gaba ɗaya rayuwar ta zama.
Ba zan gane ba, amma ke kin gane ko to tunda kin gane ya isa. Tashi ki bar gurin nan.
Wannan wani irin shashanci ne kun zo kun dame mu da zancen mai gadi?
To yayi baka zo magana da ke yi ba Allah.
To wai me laifin sa ne?
Tashi ki bar gurin nan kawai, tashi ki bar gurin nan. Ki je mana, ina magana kina zuba ni da ido. Na kira ma nake ba.
Ki lalla ki mata. Ki tashi nace! Lallai yaran nan na fahimci ne ma suke su raina na a gidan nan. Zan shigo cikin in same su.
Soyayya haka take ragon Allah dare da rabo. Ni faru Fatima ke zan ɗauka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Allah ya
Ya gajiya. Da Allah in ba za ka damu ba ina son mu magana.
magana, Allah ya sa dai ba laifi ba.
Kawai na ga kamar kana cikin damuwa ne.
To babu damuwa, bara in samu miki kujera.
Sannan ga su ba su da imani, ga su ba sa yin auren Allah. Banda haƙƙin ku kun sani, soyayya haka take ragon Allah dare da rabo. Ni faru
Na zo ne mu tattauna wata muhimmiyar magana da kai.
To Allah ya sa dai ba laifi ne ba.
Haba, saboda shi aikata laifin ba mai wahala ba ne?
To ai na ga Allah ya taimake ki, ni da nake a matsayin mai gadi kina ƴar gida kin ce kina son magana da ni, ai dole gabana ya faɗi in yi tunanin wani abu.
To ka kwantar da hankalinka, babu abin da ya faru. Ni dai yanzu ka bani dama, ina so in tambaye ka.
Babu damuwa, ai ke ba sai an baki damuwa ba, kawai ki faɗi abin da kike so ki tambaye ni.
Na gode. Ina so in tambaye ka, saboda tun jiya da na ganka nake ta tunani. Na yi mamaki da na ganka ka zo a matsayin mai gadi, saboda tun jiya zuciyata take waswasi. In ba za ka damu ba, ina so in tambaye ka bani tarihin rayuwarka, in dai ban takura maka ba. Me yasa ka zaɓi sana'ar gadi a matsayinka na matashi?
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan tambayar da kika yi min. Haƙiƙa labarina yana da tsayin gaske kuma yana da abun ban tausayi a ciki. Da farko sunana Faruk, kuma ni haifaffen garin Kano ne, unguwar Agadasawa. Ba wani abu ne ya sa na zaɓar wa kaina in zamo mai gadi ba, illa ba ni da ƙarfi kuma iyayena ba su da ƙarfi. Hakan ya sa mahaifina ba shi da ƙarfin da zai iya biya min kuɗin da zan yi karatu har Allah ya yi min rasuwa. Shi ne na yanke wa kaina shawarar cewar me zai hana in fara yin sana'a, saboda ban san me Allah zai yi gaba ba. Daga nan sai na fara sana'ar yankan farce. A cikin wannan sana'ar Allah ya sa na samu kimanin kuɗi jari ₦20,000. Na fara siyar da ruwa a wata kura da ake ce mata amalanke, ai ina ji za ki san ta ko?
Na gane ka. Ita ce wacce na ga ana sayar da ruwa a ciki ko?
Tabbas, haƙiƙa ita nake nufi. Bayan wani lokaci na shiga wani gida na kai musu ruwa sun siya, bayan na fito Allah ya haɗa ni da mahaifina, sai ya yi min tallan sana'a Gadi yana neman mai gadi a cikin gidansa. Sai ya ce min zan iya, na amsa masa zan iya. Daga nan Allah ya taimake ni, ya sa min ranar da za mu zo mu haɗu da shi. Shi ne kika ga ya kawo ni nan gidan naku. Na kasance a matsayin mai gadin ku da ba wa fulawa ruwa da kuma wasu ƴan aikace-aikace da ba za a rasa.
Kash, amma wallahi ka bani tausayi. Amma ka kwantar da hankalinka. In Allah ya yarda Allah zai kawo mafita. To Faruk, ni zan shiga daga ciki saboda akwai karatun da zan yi. Da fatan dai ka je ka ɗauki abinci.
Eh, alhamdulillah, na ji na ɗau abinci na ci na ƙoshi.
To yana da kyau, na barka lafiya. Wa alaikum assalam. Dadi, sannu da zuwa. Lafiya ƙalau Dadi.
Ya gida.
Lafiya ƙalau.
Ina Umar take?
Tana sama. Mommy! Mommy!
Sannu da zuwa Alhaji.
Yawwa, ya gida.
Lafiya ƙalau.
Ya na ga Fatima yau tana gida bata je makaranta ba.
Dadi, kayana ne gaba ɗaya sun yi datti kuma ka san ni ban iya wanki ba. Idan na yi gaba ɗaya ba sa fita duk datti wallahi.
To, me amfanin ɗauko mai gadi da ni? Me amfanin shi a gida? Shikenan ya buɗe gate? Kai, daga yau duk wayansu aikace-aikace cikin gida ya zama ka mai da hankali a kansu don ba na son rinƙa ganin yara na suna cikin buƙata ko damuwa. Kana ji na da kyau ko?
Insha Allah.
In je ka kai min jakata sama.
Gaskiya Dadi na gode. Shi yasa nake son ka.
To ban da abinki mamana, ai duk abin da nake nema don ku nake nema. Duk abin da nake na samu don ku na tara. To shikenan jika. Saboda ba na son gan ku cikin damuwa ko wahala. Kuma Allah ya hore min dukiyar da duk wani mutum da ya kamata in ɗauka ya rinƙa yi muku aikace-aikacen cikin gida, kowane irin aiki zan iya yi. So da haka ba na son rinƙa ganin ku cikin wani yanayi. Kun gane ko?
To, Alhaji banda abin ka dawo ga gajiya ga kuma mu je cikin mu sai mu ƙarasa magana.
Bari in hau sama mu sama.
A fito lafiya.
Bandakin ku kun sani soyayya ka ta gun Allah inda rai da rabo ni fara ku Fatima.
Assalamu alaikum ya farin ciki na.
Amin wa alaikum salam. My sweetheart.
Barka da zuwa, sannu da zuwa baby. Baby ya haƙuri kuma dai da ɓata lokaci saboda kaga tsayawa ne a sama ina maka makeup shi yasa ɗan daɗe ban sauko.
Lafiya alhamdulillah wallahi sweetie na ba komai kar ki damu.
Amma baby gaskiya na yi matuƙar farin ciki da zuwanka. Ka san fa duk ranar da ka zo ji nake kamar an min albishir da gidan aljanna.
Gaskiya.
Da aljanna kawai ɗaga miki ƙafa ne.
Allah fa baby. Da. Baby gashi kuma an baka babu drinks ba komai. Bari in sa mai gadi ya kawo min. Mai gadi! Mai gadi!
Na'am.
Yawa, ka je sama cikin fridge, ka ɗauko min lemo da ruwa ka kawo zan ba babu.
Barka.
A'a, kaga kuma sai ya ratse ka cikin mutane biyu maimakon ya zagaya.
Abin kin san da mutanen yau nan karkara.
Baby ka yi kyau.
Baby ai kin fi ni kyau sosai.
Sai na ji wani kishi kamar da baka biyo ta unguwar ka kara so ka taho nan ba.
Baby ni ya kamata mu ɓoye kin yi kyau sosai ina mugun mugun.
Na gode. Baby ban da zuwa ba.
Baby ina mugun mugun ƙaunar ki.
Kai wani irin daƙiƙin ƙauye ne? Bokon dare kai? Matsala ta da talaka kenan, a je a ɗauko ku daga ƙauye kuna noma, kuna rani, a kawo ku cikin birni ku nuna kun fi kowa wayewa. Wannan wani irin shashanci ne? Lemo fa na ce ka je ka ɗauko min a fridge ka ɗibo min ruwa. Ruwan ma kuma tsabar daƙiƙanci ka zuba a cikin kofi na sa ka? Na sa ka? Soko kawai shashasha mara lissafi. Kai! Matsalar rayuwa da talaka kenan wallahi. Matsalar ka janyo almajiri daga ƙauye ya zo cirani birni kenan ka kawo shi cikin ka. Soko shashasha. Kawai so kake sai ka yarfa ni? Ba sha haƙuri.
Da Allah da annabi ka dawo.
Ka ci arzikinsa wallahi ya bani haƙuri da yau sai ka bar gidan nan. Yana tafi zogai zogai kamar da gaske. Baby, sorry kaji?
Ba komai baby kar ki damu insha Allah zan je gida zan canza wani kaya.
Wallahi bai ba da ban haƙuri ba, na rantse da girman Allah yau sai ya aure sai ya bar cikin gidan nan wallahi.
Ya haƙuri ya samu.
Kai, baby ban ji daɗi ba wallahi.
Kar ki damu ai zan canza.
Sai na ji abin har cikin jikina wallahi baby.
Kar ki damu. Ai ina
Ka san me baby? Kawai ka je sai mu yi magana baby a waya saboda yanzu na ɗan hasala.
ai kuma kin san baby ni ba zan ji daɗi ba.
Baby ka gane idan na fusata ana samun matsala.
Ba damuwa na gode. Bari na koma.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take harbin Allah inda rai da rabo ni fa Fatima ke zan ɗauka.
Ko Abba kuma da kwashe-kwashe wannan kuma fa.
Eh, ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo nan gida. Zan ɗan dinga yi muku wanki kayan da ɗan abin da ba a rasa.
Amma kana ji irin ka ƙi ka zo ka buɗe?
Ki yi haƙuri, wallahi bacci ne ya ɗan ɗauke ni ban yi ba.
Haba dan Allah ya miki bayani ya ƙi ki haƙuri dinga haƙuri dan Allah.
To ga shi nan makulli ka je ka shigo min.
Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla. Bani da haƙƙi,
Faruk, mai gadi.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi,
Allah ya taimake.
bani da haƙƙi.
Wannan kayan. So nake ka wanke min su. Kuma da wuri nake son su. Saboda ina so zan fita in je dina ɗin ƙawata ne. Ina so kafin na fita ka gama. Sannan idan ka gama wankin, gashi ka wanke min mota na.
‘Ya'yan gidan ba su da
Da ita zan fita. Kar a samu matsala.
Insha Allah.
alƙibla,
Ba na so mu samu damuwa da kai.
Allah ya yarda ba za a
To, da ita zan fita.
kuma ba sa yin abu dan Allah. Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da
Gaskiya Amratu, wallahi ban ji daɗin abin da kika yi mutumin nan.
Bani da haƙƙi.
Wani mutum?
Wannan mai gadin naku mana.
To ke in banda abinci kawai daga mun dawo daga biki na zo na tadda an kawo sabon mai gadi. Kawai sai in kama saka mar fuska ya raina ni.
Kin san dai wulaƙanci ba abin yi ba ne ko? Shi kanshi da kike ganin sa a haka nan gaba baki san me zai zama ba.
Wannan ba wulaƙanci ba ne, kawai ni ina so ki gane cewa ba na son haɗa jini da talaka. Ke kin manta abban mu? To shi kansa baya ƙaunar talaka. Don haka ni ma shi muka gadi. Kin ga dan Allah mu bar wannan magana. Yaya maganar yarinyar da za ta zana min jarabawa kin samu ne?
Eh, an samu, amma kin san maganan ta kuɗi ce.
To ke in banda abinki ai kina kallo na kin san jinin kuɗi. Ni na miki kama da talakar da za ki zauna kina cewa magana ta kuɗi ce?
Eh, ba damuwa, wannan aikin ta ne. Tana zana wa mutane, ba wannan ne karanta na farko ba. In dai za ki biya ta, to ba ta da matsala.
To shi kenan. Ai ina da account number ki, za ki ji saƙo.
Mu zan
Banda haƙƙin ku kun sani, soyayya haka take rabon Allah gari da rabo. Ni faru Fatima ke zan ɗauka.
Faru? Me zan gani haka? Wace mara mutuncin ne ta baka wanki?
Eh, kayan Aisha ne ta bani ta ce in wanke mata za ta je biki.
To ba Aisha ba ko Khadija ne ba za ka wanke ba.
To yanzu in ta tambaye ni ina wankin ta, me zan ce mata?
Kaga, idan ta zo ka ce ta zo ta same ni ko ma mene, ka wuce ka je ɗakin.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ba su da alƙibla, kuma ba sa yin abu don Allah.
Ya gadi! Faruk! Wai dan Allah kai wannan irin ba gidajen ƙauye ne.
Allah ya
Ba wani Allah ya taimake ki. Kai me yasa in dai maka kira ɗaya ba za ka amsa ba, sai dai kai ta sani ina balo koko a cikin gidan nan.
dan yi haƙuri, wallahi fitsari ne ya kama ni ne na ɗan shiga, ban ji kiran naki ba sai yanzu.
Malam, ina wankin da na sanya ka? Sannan ina mukullin mota ta yake? Na ce maka da ita zan fita, sauri ka bani, ina sauri zan tafi gida.
Ai kin san da yake bohol ɗin gidan.
Ba wata ƙarya da za ka yi mata. Ni ce nan na hana ya miki wanki.
In sanya shi aiki? Ki hana shi?
Haba, wannan ai rashin imani ne. Azabtar da kuke yi wa bawan Allah nan wallahi ya ishe ni. Haba, wannan ai walaƙanci ne.
Ke, ni in sanya mutum abu a cikin gidan nan ki dakatar da shi a matsayin ki nawa? Fatima, yaushe kika zama mara kunya ne mara mutunci? Kin san kuwa gangancin da yake cikin sanya kafar wando ɗaya da ni a gidan nan kuwa, Fatima?
Gani na yi abun naku ne ya fara yawa, ya fara wuce gona da iri, ya ishe ni. Wannan ai walaƙanci ne, haba fi sabilillahi. Wannan ai bai ba, ke me ya hana ki? Kin ga malama, je ki ɗauki ruwa ki wanke kayanki idan ba za ki wanke ba ki bari.
Kan bala'i. Ni? Fatima? In sanya abu ta kai kuma me kai mun? Bar gurin nan! Ka wani mun kuri da ido.
Kun sani soyayya haka take rabon Allah da rabo.
Daga kai har izina na fi ƙarfin rashin. Fatima!
Ni faru Fatima ke zan ɗauka.
Ke Amrat, ina kuna kika ɗaukar min na wallet ɗina? Na gaya miki ba za ki daina shiga ɗaki na kina ɗaukar min kuɗi na ba ko? Duk abin da na ajiye ki dinga ɗaukar min a ɗaki, to na san abin da zai burki zan miki da shiga ɗakin. Wallahi idan baki fito min da kuɗi na na wallet ɗina ba, wallahi kafin Hajiya su dawo kin gani da ke ne ki kaɗai a falon nan, wallahi sai na farfasha miki jikinki.
Wai kai sharrin ka baya tashi sai a kaina ne? Kaf cikin gidan nan baka tashi wa kowa laƙin sata sai ni? Ni ce na ɗaukar maka kuɗi?
Ke, ni kike zakalkalewa haka? Na rantse da girman Allah. Kai, Zaifa, Amratu, yaya haka? Shikenan ku ba ku da wani aiki, kullum ku kenan cikin rigima? Zaifa? Hawa Amratu. Me ke faruwa ne ku kullum shikenan ba ku da wani abin yi da na ji hayaniya kullum zan shigo gidan nan sai hayaniya ku? Ga mun me yake faruwa ne? Me yake faruwa?
Shi ne ya ce wai na sata masa kuɗi.
Dadi,
Duk abin da ban gani a ɗaki na bai take shiga ta ɗaukan min. Yanzu kuɗi na ne ban gani na wallet ɗina ba, gaba ɗaya ta ɗauke ban gani.
Na gane matsala. Wato ku ba ku da wani faɗa, ba ku da wani lokacin faɗa, sai kun ga account ɗinku yayi low kenan, shine ku zo ku ta hayaniya tsakaninku. Abin da ya kamata a yi shine kai ne babba. Abin da ya kamata, bara in tura maka 100,000 naira account ɗinka, ke kuma dota bara in tura miki 50,000 naira. Ina ga it will serve for a moment ku samu ku yi buƙatun ku ko? Yawwa.
Gaskiya Alhaji, wannan abin da kake musu ba fa gata ba ne. Ka riƙa ɗaukan kuɗi kana saka musu a akawun, magana ta Allah wannan hanyar lalacewa ce.
Look, Hajiya, ki daina min intervening tsakanina da 'ya'yana. Waɗannan fa ko kin manta cewar 'ya'yana ne? Duk abin fa da nake nema dan su nake neman kuɗin nan da ku. Me amfanin arziki Allah iban arziki 'ya'yana ba su mora ba? So kike 'ya'yana su zama kamar talakawa? Su rinƙa yawo ana ta nuna su a gari, ana zanɗan su? No, ba haka nake ba. 'Ya'yana dole su mori arzikin da Allah ya ba su, kuma dole su fantama. Ba na son irin wannan. Ki daina shigan min hurumin da ba naki ba. Dota, ke ce karama. Ki daina yawan faɗa da wani. Kina jina da kyau? Ba shi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Son, kai kuma a matsayinka na babba, ya kamata ka gane in bana nan kai ne tare mata faɗa. Ka gane ko? Shi ke yanzu abin da nake so. Son, tashi, dota, tashi.
Daddy, mun gode.
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne.
Hajiya, ina ga abin da ya kamata ki yi shi ne Allah ki samo min ruwan sanyi. Ko inda wani abu ma dai ka bari a samo maka.
Gasu ba sa yin abu dan Allah.
Ga Alhaji.
Yawwa.
Maimakon ka fara cin abinci, ka ruwan wanka na kai maka. Ka je kai wanka, in kai wanka sai mu je ka ci abinci, ga shi na kai maka da
Okay. Ina ya yake ne tunda na dawo ban ji motsin ta ba.
Wallahi yar uwarta ce ba ta da lafiya. So ta yi ta kiran wayan kamar bai shiga kwata-kwata, in ta kira ka ba ta samu. Da tare za mu tafi da ita, maimakon mu tafi wuri don ba kowa, sai na ce ita ta je ta, ni ma in ka dawo daga baya sai in je.
Shi ke Allah ba ta lafiya.
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne. Burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
A'a ba baby, kai kullum sake ta zuga ni, kai ma fa kai kyau.
Wallahi ba wani ziga, to in ban ziga ki ba wa zan ziga?
Baby, kai ka ganka kuwa kamar wata daren farko?
Baby madarar kyau, kin ganki uwa sabuwar kazar da ta yi ƙwai yau. Baby, amma dai yau ba ki sa mai gadin ku ya kawo min wannan ruwan ba ko?
Baby, ya sha abin ya taɓa ka kawai ba sarwa kai.
To ya za in manta. Kin ga wankan da ya mun kuwa?
A baby, to ai baka sauna ba. Ai ni da ya zuba maka ma sai na ga ka fi kyau.
A ina ɗin?
Hakan mana.
Ni da na tafi ma ina tunanin za a je gurin ayi. Yawwa.
Kai, kallamu Malam Idi. Tana tafa tana haka kana mata haka ya dai? Kai, baka san ƙanwata ba ce?
Baby, wallahi na yi busy ne, na manta wani saƙo da na rubuta.
Oh, sannu. Na bi bebu da gudu. Na bi bebu da gudu wani sako da duk baka yi tunanin saƙon ba sai yanzu ta zo cewa tashi ka bar gidan nan.
Yi haƙuri.
Na rantse da girman Allah sai ka bar gidan nan. Na bi bebu da gudu. Kanwatawa uwa ɗaya uba ɗaya tana tafiya tana haka kana mata haka. Kallon mu. Me kake gani? To bar gidan, fita.
Yi haƙuri.
Fita ka bar gidan nan mana. Ha? Sai ka mana. La ilaha illallah Muhammadu. To, tana haka tana haka kana haka.
Fatima!
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Kai kawai ka kwantar da hankali.
To ta yaya za in kwantar da hankali? Kuma kin san cewar a gidan nan dai na san ba ni da wani amfani illa in buɗe muku gate in za ku unguwa, in ba wa fulawa ruwa, in kayan ku sun yi baƙi in wanke muku. To ke kuma kullum yunƙurin ki in an zo bani aiki ki hana. Kina ganin hakan ba zai jawo min matsala wajen Alhaji ba?
In dai wannan ne fa baka da matsala. Ni ban da wani matsala ta wurin Alhaji.
To Allah ya sa maganar da kike faɗa da gaske.
Haka ne ma Allah ya.
To ke yanzu in Alhaji ya tambaye ki me dalilin da ya sa kike hana abin aiki, wace amsa zaki?
Ina da dalili. Ni na san amsar da zan ba.
Saboda ni kin ga in aka kore ni daga gidan nan gaskiya ban san inda zan je ba, dan ban san inda zan sa kaina ba.
Gaskiya ne ɗan gidan mai dattin hula. Ke kuma uban me kike a nan wajen?
Hira muke yi.
Hira? Ki rasa da wanda zaki hira sannan sai mai gadi? Ke wace irin jaka ce? Ke baki san wace ce ke a cikin gidan nan ba ne? To bari ki jin gaya miki, iyakacin ki ke da wannan mai gadin idan zaki fita ya buɗe miki gate. Ki fita, idan kayan ki sun yi datti ki ɗauko ki kawo masa, idan kina da wani aiki ki bashi. Ba ki da wani mu'amala da ta wuce wannan tsakanin ki da mai gadi. Amma tsaba zubar kai mutunci ki zo ki zauna kina hira da shi. Shi yasa ma yake wa mutane wani jijji da kai yake rena mutane a cikin gidan nan saboda irin abubuwan da kike masa. Idan ana sa shi abu ke kike hana shi dama ko? Wallahi barki. Idan na sake ganin ki ke da wannan mutumin, ke da wannan daƙiƙin ƙauyen, na rantse da girman Allah sai na gaya wa daɗi. Duk da ba fin ƙarfi na kika yi ba, ni ma zan iya lillisa ki a nan gurin, amma Allah sai na gaya wa daɗi. Shi zai ɗau mataki a kanki.
Ka ga Faruk, dan Allah ka yi haƙuri kar hakan ya ɓata maka rai.
Gaskiya ne, isasshiya, hamshakiya, mandiya. Eh, tashi ko ta gida to. Za ki tashi ko sai na ƙasa ƙasa da ke a nan gurin. Mara kunya banza, mara kunya wofi, kullum ana gaya miki ba ta. Yalla.
Asali na ni mai gadi ne.
A fara kawai. Kina tafiya sai ki. Barka jin gaya maka, idan na sake ganin ka kai da gadin nan kuna hira, wallahi a cikin ya kusa ƙarewa a gidan nan.
Burina na kare mutunci na.
Kuma wallahi sai na gaya wa daɗi. Barka jin gaya maka. Tashi mu je ka buɗe min ƙofa ran fita.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla. Ba su da alƙibla. Kuma ba sa yin abu dan Allah. Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na
Kazami ko ke wani tsami kake maloko. Sha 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 kawai.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, duk da ba fin ƙarfi na kika yi ba, ma zan iya ma zan iya nan.
Ƙauyen na ƙauyen na ƙauyen na da da
Kai kawai ka kwantar da hankali.
To ta yaya za in kwantar da hankali? Kuma kin san cewar a gidan nan dai na san ba ni da wani amfani illa in buɗe muku gate in za ku unguwa, in ba wa fulawa ruwa, in kayan ku sun yi baƙi in wanke muku. To ke kuma kullum yunƙurin ki in an zo bani aiki ki hana. Kina ganin hakan ba zai jawo min matsala wajen Alhaji ba?
In dai wannan ne fa baka da matsala. Ni ban da wani matsala ta wurin Alhaji.
To Allah ya sa maganar da kike faɗa da gaske.
Haka ne ma Allah ya.
To ke yanzu in Alhaji ya tambaye ki me dalilin da ya sa kike hana abin aiki, wace amsa zaki?
Ina da dalili. Ni na san amsar da zan ba.
Saboda ni kin ga in aka kore ni daga gidan nan gaskiya ban san inda zan je ba, dan ban san inda zan sa kaina ba.
Gaskiya ne ɗan gidan mai dattin hula. Ke kuma uban me kike a nan wajen?
Hira muke yi.
Hira? Ki rasa da wanda zaki hira sannan sai mai gadi? Ke wace irin jaka ce? Ke baki san wace ce ke a cikin gidan nan ba ne? To bari ki jin gaya miki, iyakacin ki ke da wannan mai gadin idan zaki fita ya buɗe miki gate. Ki fita, idan kayan ki sun yi datti ki ɗauko ki kawo masa, idan kina da wani aiki ki bashi. Ba ki da wani mu'amala da ta wuce wannan tsakanin ki da mai gadi. Amma tsaba zubar kai mutunci ki zo ki zauna kina hira da shi. Shi yasa ma yake wa mutane wani jijji da kai yake rena mutane a cikin gidan nan saboda irin abubuwan da kike masa. Idan ana sa shi abu ke kike hana shi dama ko? Wallahi barki. Idan na sake ganin ki ke da wannan mutumin, ke da wannan daƙiƙin ƙauyen,
Na rantse da girman Allah sai na gaya wa daɗi. Duk da ba fin ƙarfi na kika yi ba, ni ma zan iya lillisa ki a nan gurin, amma Allah sai na gaya wa daɗi. Shi zai ɗau mataki a kanki.
Ka ga Faruk, dan Allah ka yi haƙuri kar hakan ya ɓata maka rai.
Gaskiya ne, isasshiya, hamshakiya, mandiya. Eh, tashi ko ta gida to. Za ki tashi ko sai na kasa kasa da ke a nan gurin. Mara kunya banza, mara kunya wofi. Kullum ana gaya miki ba ta. Yalla wuce.
Asali na ni mai gadi ne.
Kina tafiya sai Barka jin gaya maka, idan na sake ganin ka kai da ka danna ƙofar gida, wallahi abincin ya kusa ƙarewa a gidan nan.
Burina na kare mutunci na.
Kuma wallahi sai na gaya wa daɗi. Barka jin gaya maka. Tashi mu je ka buɗe min ƙofa ran fita.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla. Ba su da alƙibla. Kuma ba sa yin abu don Allah. Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne.
Kazami ko ke wani tsami kake maloho.
Na kare mutunci na.
Sha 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 kawai.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, duk da ba kun ƙarfi na kika yi ba, ma zan iya lallisa ki a nan.
Ƙauyen, ƙauyen, ƙauyen.
To, kaga wani kyakkyawan saurayi daga ganin wannan duk yanda aka yi shine mai gadin da daɗi ya kawo. Amma in dai haka ne, gaskiya na tsinci dami a kala. Yayi daidai da irin namijin da nake ra'ayi. Kai, amma gaskiya daɗi kamar ya san ra'ayina. Amma ba kuma barin ƙarasa kusa da shi mai magana. Salamu alaikum.
Aminu alaikum.
Sannu mai gadi.
Sannu da fitowa Allah ya.
Da gani kamar kai ne mai gadin da daɗi ya kawo ko?
Eh, ni ne mai gadin da abban kuma.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah, to ni dai sunana Shukura. Kuma ni ce babban 'yar gidan daɗi a gidan nan.
To masha Allah.
Ina fatan ba matsala.
Babu wata matsala wallahi.
To masha Allah, in ba za ka damu ba, da Allah in tambaye ka.
Na'am.
Ko ya sunanka?
Ni sunana Faruk mai gadi.
Faruk? Kai, sunan kwa gwanin daɗi.
To na gode, Allah saka da alkhairi.
Asali na ni mai gadi ne.
Ko na manta, afuwa, da Allah kar ka gaji da tambaya na.
Na ba damuwa.
Ina so lokaci-lokaci ina zuwa ina taya ka hira in ba matsala.
Burina na kare mutunci na.
To babu damuwa, na gode.
Ba matsala?
Allah saka da alkhairi.
To shikenan, ba damuwa, bari in shiga.
Ku kun sani
Na gode.
Allah taimaka.
A fito lafiya.
soyayya ka take harbin Allah. Inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka.
Amrat! Amrat!
Ban ku, ban
Amrat! Ke ina magani na da kika shiga ɗaki na kika ɗauke min?
Wane maganin?
Ke na fa gaji da abin da kike min a gidan nan. Duk abin da na ajiye kike shiga ɗaki na kike ɗaukan min. Idan na ajiye magani na a ɗauke, a ajiye ɗauke min wallet ɗina. Na rantse da Allah magani na idan baki fito min da shi ba duk abin da ne miki kika siya a cikin gidan nan.
Saboda ni kaɗai ce a gidan zaka ce ni na ɗaukan maka magani?
Ke kada kike shiga ɗaki na, wace take shiga ɗaki na? Ke baki fito min da magani na ba wallahi sai jikinki ya gaya miki. Ina magani?
Kai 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 kai. Me haka kun mayar mana da gida sai ka ce gidan dabbobi.
Magani na na ajiye a cikin ɗaki ta shiga ta ɗauke min, ba wata take shiga ɗaki na in ba ita ba.
Magani? Kana da tabbacin ita ta shiga ta ɗaukan maka magani ko ka ganta da idonka?
Saboda lokacin da ta shigo ina toilet na ji shigowarta.
Ke ina maganin shi, wani irin magani ne kika ɗauka?
Wallahi ni ban ɗaukan masa wani magani ba.
Anti ƙarya take, ina toilet na ji shigowarta.
Ya ishe ka. Ya ishe ka. Wani magani ne na tambaye ki?
Wai kodin ɗinsa fa yake ma.
Me? Kodin fa? Kai da duk faɗan da Abba yake maka baka daina amfani da wannan abun ba? Duk faɗan da Abba yake, to wallahi wallahi yau sai na gaya wa Abba har yanzu kana nan a halinka baka canza wannan halin naka ba. Dalla malami, ki waje. Ka zo ka cika mana gida da ihu aikin banza. Sai ma ki dinga fita daga cikin sallarsa, ina gaya miki in kin ki kuma ko to shi kenan.
Ni wallahi ɗinki ne ban samu ba.
Lala. Dakata. Saboda tsabar baki da kunya, baki da mutunci, ki rasa kayan da zaki saka sai kaya na, ki je ki kai wa tela ya rage miki, kin ɗauka zaki je ki ƙarya da su a waje.
Sake ni!
Me haka? Me haka?
Ni sa'ar kice da zaki
Me haka? Da Allah ki cika ta.
Wani ta sake mun jikina.
Aba, cikata, cikata.
kaya.
Da Allah cikata, cikata. Haba da Allah, kina babba?
Ya za a yi ko da yaushe ta dinga ɗaukan min kaya tana ragewa, tana zuwa tana sa tana ƙarya a waje da su?
Kina babba? In ba ta ɗau kayanki ta sa ba, so kike ta shiga ɗakin su a can ta ɗau kayan su ta sa?
Ban fa taɓa sa kayan ba, ta ɗauka ta rage su.
Uwa ɗaya uba ɗaya wasa ne? Ki haƙuri. Kin ji? Idan kika dawo, kar ki ƙara sa mata kaya, na dai gaya miki.
Momi, ni ma fa tana sa kayana, wannan rigan jikinta rigan waye? Ba riga na ba ne, duk ta bi ta kashe min riga. Ke ba ke kenan ba zan saka naki ba. Ki daina sa mun kayana, ni ma ba zan ƙara sa naki ba in haka ne.
Kar ki yi magana. Na dai gaya miki in ta dawo, in kika dawo kar ki ƙara sa mata kaya. Kin ji ko?
Mara kunyar banza da waje, aikin banza, an iya a sa kayan aro za a fita a je a yi ƙarya da shi, an ji a sanya.
Dan ma ba a kai na aka fara ba, ke ma kina ɗaukan nawa kina sakawa.
Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku.
Yan baƙin ciki.
Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah. Bandakin ku kun sani soyayya ka ta gyaru gun Allah inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka.
An samu babu a ƙauye to. Ni an samu kuɗi mai iska. Ɗan asara. Kai. Ɗan asara, tashi, magana nake ma. Gaskiya ne, ka zo ka samu guri ka kwanta kana bacci. Abin da aka kai mana kenan. Ina tsaye kana zaune ina ma magana kana ji na? Gashi, riƙe. Zan fita ne. Ka wanke min shi, ka goge min shi, ka kawo min saboda zan saka zan fita. Ba na so ka ɓata min lokaci, ka gane ko?
Ki yi haƙuri. Wallahi ba ni da lafiya kuma yanzu na sha magani. Amma an jima insha Allahu in ciki na ya ɗan lafa sai in wanke in goge sai in kawo.
Gaskiya ne, samun ku. Cikin ka yana ciwo? In baka kaya ka kalli tsaba ido na ka ce min ka sha magani cikin ka yana ciwo? To billahi lazi idan jinyar mutuwa kake sai ka wanke min kayan nan. Da aka ɗauko ka aiki ba a ce min dan baka da lafiya kan baka kaya ka wanke mana ba, ka gane ko? Idan jinyar mutuwa kake sai ka wanke min kayana. Ka ji ko baka ji ba?
A to gaskiya ba zan iya yi ba. Saboda wallahi yanzu na sha magani kuma na gaya miki ciki na ciwo. Amma in na kwanta in dai ciki na ya sauka in Allah ya yarda zan yi in kawo miki. Amma yanzu ba zan iya yi ba wallahi.
Ba za ka iya ba. Kake faɗa mun? Ka san da wa kake magana kuwa? Ni kake faɗa ba za ka iya ba? Ubanmu ya ɗauko ka ya kawo ka ne saboda ka zo kana wuta a cikin gidanmu ko kuma ka mana aiki aka kawo ka. Ka ce ba za ka iya wanki ba? Ok. Na san matakin da zan ɗauka.
Amma wallahi ba ki da imani. Ina fa jin ku tun ɗazu yana faɗa miki ba shi da lafiya bawan Allah nan, amma saboda rashin imani kin ƙi ki bar sa ya huta. Wannan wani irin rashin imani ne? Ke me ya hana ki wankewa?
Ni kike kallo ke ce mun bayan da imani a gaban wannan kaskataccen mai gadin? Sa ki ce ni? Ko kuma ina wasa da ke ne? Ok. Na ga yanzu kin taro mu tsayi, reni ya shiga tsakanin mu da ke ko? Na san me zan yi. Bari Dadi ya dawo. Za ki sani.
Bani ɗakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Da rabo ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Samu babu a ƙauye to. Ni an samu kuɗi mai iska. Ɗan asara! Kai! Ɗan asara, tashi, magana nake ma! Gaskiya ne, ka zo ka samu guri ka kwanta kana bacci. Abin da aka kai mana kenan. Ina tsaye kana zaune ina ma magana kana ji na? Gashi, riƙe. Zan fita ne, ka wanke min shi, ka goge min shi, ka kawo min saboda zan saka zan fita. Ba na so ka ɓata min lokaci, ka gane ko?
Ki yi haƙuri. Wallahi ba ni da lafiya kuma yanzu na sha magani. Amma an jima insha Allah in ciki na ɗan lafa sai in wanke in goge sai in kawo.
Gaskiya ne, samun ku cikin ka yana ciwo? In baka kaya ka kalli tsaba ido na ka ce min ka sha magani cikin ka yana ciwo? To billahi lazi idan jinyar mutuwa kake sai ka wanke min kayan nan. Da aka ɗauko ka aiki ba a ce min dan baka da lafiya kan baka kaya ka wanke mana ba, ka gane ko? Idan jinyar mutuwa kake sai ka wanke min kayana. Ka ji ko baka ji ba?
A to gaskiya ba zan iya yi ba. Saboda wallahi yanzu na sha magani kuma na gaya miki ciki na ciwo. Amma in na kwanta in dai ciki na ya sauka in Allah ya yarda zan yanka ne. Amma yanzu ba zan iya yi ba wallahi.
Ba za ka iya ba. Kake faɗa mun? Ka san da wa kake magana kuwa? Ni kake faɗa ba za ka iya ba? Ubanmu ya ɗauko ka ya kawo ka ne saboda ka zo kana wuta a cikin gidanmu ko kuma ka mana aiki aka kawo ka. Ka ce ba za ka iya wanki ba? Ok. Na san matakin da zan ɗauka.
Amma wallahi ba ki da imani. Ina fa jin kutun ɗazu yana faɗa miki ba shi da lafiya bawan Allah nan, amma saboda rashin imani kin ƙi ki bar sa ya huta. Wannan wani irin rashin imani ne? Ke me ya hana ki wankewa?
Ni kike kallo ke ce mun bani da imani a gaban wannan kaskataccen mai gadin? Sa ki ce ni? Ko kuma ina wasa da ke ne? Ok. Na ga yanzu kin taro mu tsayi, reni ya shiga tsakanin mu da ke ko? Na san me zan yi. Bari Dadi ya dawo. Za ki sani.
Bani ɗakin kukun sani, soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Hajiya baby.
Me kaka?
Aba malam.
Na ce me ya kawo ka?
Abin da ya kawo ni wallahi kin san tun da mun wani abin ya faru na kuma gida abin sai damu na yake.
Kai yanzu dan Allah in banda rashin kunya ka dube ni ina zaune ka kalli kanwata saboda ka raina ni?
A'a. Ni ina da ke wace irin ƙanwarki, shi ne zan yi da ƙanwarki. Haba baby.
Yi ƙoƙari tsara ni.
A'a, wani irin tsari baby. Baby, kin san fa ina son ki. Ai ba ma ƙanwarki ba, ko wata shashasha ba ta isa in kula ta ba ballantana ƙanwarki.
Ina jin ka, sai kuma aka yi.
Baby, yanzu kin san me ya kawo ni ma gurin ki? Wallahi ina cikin damuwa ne. Wallahi na yi low account ne. Gashi jikina babu kuɗi, na kashe kuɗina. Ina buƙatar wani abu a gurin ki.
Ni dai na san banza ba ta karzo mu kasuwa. Da walakin. Ashe maula ka
A'a baby, kuma ni da ke ai babu wannan.
Wanda ya fi ka ai ya riga ya fi ka. Miliyan 1 na tura maka ta ishe ka.
Okay, normal wallahi kai.
Yanzu shi kenan. Je ka zan tura maka.
Okay. Na gode.
Na mutum ya dai ciwon kai ne.
Fatima, Fatima ki fita daga idona na rufe. Fatima ki fita daga idona na rufe. Shine jiya na saka mai gadi aiki amma kika kama kika dakatar da shi. Ina yi miki magana kika kada kanki kika yi tafiyar ki saboda na riga na zama tsaran ki.
Ai ku ne gaba ɗaya ba ku da imani. Wallahi ba ku da imani. Ya za a yi duk aikin da kuka ga dama kawai sai ku je ku dinga bashi?
Ina ruwanki?
Wannan ai rashin imani ne.
Ina ruwanki?
Haba, haba, haba.
Ina ruwanki? Ba dan yayi aikin aka kawo shi ba, idan ba zai iya ba me yasa ya zo a makaskanci? Ina ruwanki da shi? Shine da rashin mutunci ina miki magana kika juya kika yi tafiyar ki saboda yanzu kina ganin kin riga kin kawo kai ɗaya da ni ko? Ni ce sama da ke ko kuma ke ce sama da ni?
Saboda ke ce a gaba da ni shine aka baki daman kowane irin abu ki dinga mun a cikin gidan nan.
Ni ta ga magana iskanci.
Me haka? Wannan wani shashancin banza ne kun zo sai ihu kuke wa mutane a cikin gida.
Haba dan Allah anti kina kallon fa yarinyar nan fa bai gadi fa na suka aiki amma ta kama ta dakatar da shi kuma ina mata magana tana min wani zancen banza.
Oh, saboda wancan kaskantaccen mai gadin kuka zo kuna mana hayaniya a cikin gida? To da Allah wuce ki. Baki ji ba?
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin
Ke kuma me kike? Da Allah wuce.
Asali na ni mai gadi ne. Burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla. Ga su ba sa yin abu dan Allah.
Na tabbata kowannen ku a nan zai mamakin dalilin da ya sa na tara ku. Kuma ni na san cewar abin da ba ku taɓa gani ba ne ba a fuskata. Yau za ku gan shi. Na tara ku ne saboda wannan mutumin, wannan mutumin, wannan mai gadin, duk shi ya jawo. Kai, me alaƙarka da ‘yata Fatima? An ganka ka keɓe da ita, ka zauna kuna hira da ita, me kake gaya mata? Ka zauna da ita ka hure mata kunne? Sanin kanka ne, ni ba na son talaka, na ƙi jinin talaka. Ba na son duk wani abu da zai haɗa alaƙar talaka da ‘ya'yana, ka sani. Kai kanka ba dan dole ba. Babu yanda zan ɗauko kanka haka cikin gidana. Dan dai babu yanda zan yi ne, inda da wanda zan ɗauko wanda yake ba talaka ba ne ba, in kawo shi hidimta mu a cikin gida, da na ɗauko shi.
Bani da haƙƙi,
Amma babu yanda zan yi. Sai dai haka zan yi haƙuri in ɗauko talaka matsiyacin ajiye shi a cikin gidana.
bani da haƙƙi,
Don haka na ɗauko ka ka zo kai mun aikace aikace cikin gida, kai mun hidima a cikin gida, kai mun gadi ka kula mun da gidana.
bani da bani da haƙƙi.
Amma ka zo ka miƙa ƙafa cikin gidana har kake keɓewa da ita ko? Me kake gaya mata?
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla
To bari ka ji, wallahi tallahi, ka ji na rantse maka rantsuwa irin ta musulmi, in kuma sake ji ko a ganka ko kuma ni in ɗora ka kan ƙwayar idanuwa na, a ce na ganka ka zauna da ƴata Fatima ka keɓe da ita, ko kuma ka keɓe ko ka zauna da ɗaya daga cikinsu, to ka sani ƙarshen ka ya zo a gidan nan.
kuma ba sa yin abu dan ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla
Ko ba ka ji na?
Naji, na ji Alhaji.
To Alhaji, in ban da tsiyar talaka, kan da kake ta kanka, ina kai iya 'yar masu kuɗi.
kuma ba sa yin abu dan Allah.
Dube ka fa, kayan da zaka sa, wahala take maka, abincin da zaka ci, wuyar samu kake, in ban da tsiyarku ta 'yan talakawa, sai ku kai kanku inda Allah bai kai ku ba.
Dadi, ka san me zai bata maka rai da wannan mutumin? Wai ranar nan daɗi na dawo daga school, wai ina ta hon amma mai gadin nan yake buɗe min gate. Sai an yi magana wannan yarinyar ta dinga cewa mutane wai kaza da kaza ba a ganin mutuncinsa, ba a daraja shi ana mishi abin da bai kamata ba. Kuma wallahi daɗi ya raina mu.
Kin ji ko hajiya ko? Yanzu a ce ‘ya'yana su dawo daga makaranta su ta maka hon, ka ki buɗe musu ƙofa, me amfanin ɗauko ka da ni?
Dadi, duk wannan munafukan yarinyar ce ta janyo mana raini a wajen shi. Idan muka kawo mai gadin nan wanki sai ta ce ba zai yi ba, wai ba shi da lafiya ne. Shi sa gabaki ɗaya biya rena mu wallahi.
Dadi ba shi fa da wani amfani a gidan nan. Daman an kawo shi ne daɗi da ya mana aiki to baya yi a kore shi. Ba shi da wani amfani daɗi kawai ka sallame shi a kore shi. Mu ba ma buƙatar sai ya tafi.
A Alhaji, ina neman alfarma dan Allah dan Annabi ka a kore ni. Kuma in dai ƴaƴanka ne, insha Allah daga yau ba zan ƙara kula ko ɗaya daga ciki ba. In Allah ya yarda.
Ita kuma wancan kukan me take yi? Me ya faru?
Nashi ne mana daɗi, nashi ne.
Ka ce za ka kore shi dole ta yi kuka.
Oh, oh gashi.
Ina zaune lafiya ta kalau tsakanina da iyalina, ka zo za ka hargitsa min gida. Wato ka hure mata kunne. Yanzu saboda kai ƴata ka sa ta kuka, ta tashi ta shiga tana kuka ko?
‘Ya'yan gidan ba su da
Abinda bai taɓa faruwa ba a gidana. Waɗannan ba mutane ba ne ba, su ba ƴaƴana ba ne ba, me yasa ba su yi kuka ba? Su ba mutane ba ne?
ba sa yin abu dan Allah.
Eh? Wato kai nan ka zo min cikin gida zaka ci min amana ta? Ni zaka ci wa?
Daddy! Daddy! Mommy, zo ka ce mana Daddy!
Dan Allah ɗiba ruwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daddy!
Yi sauri, yi sauri. Ni gaskiya
Allah, Fati Aisha, dan Allah ku kawo min.
Kawo ruwa. Alhaji, ka dinga haƙuri, ka daina sa komai a ranka. Alhaji, ba komai za ka dinga sa a ranka. Ka dinga haƙuri. Sannu, Allah ya baka lafiya. Sannu, sannu Alhaji.
Assalamu alaikum. Sannu Dadi. Dadi, ka daina ɗaga hankalinka akan waɗannan yara. Kar su je su haddasa ma ciwon da da can ba ka da shi.
Sannu Alhaji. Sannu, sannu,
Sannu Alhaji.
sannu.
Sannu Dadi.
Zai fa dole ne raina ya ɓaci gobe. Kai ne babban ɗana a cikin gidan nan. Sanin kanka ne. Ce mutum kamar ni a garin nan mutum nawa ne suke neman alaƙa da ni. Ce mutum kamar ni. Ce ‘yata babu wanda za ta jajibo ta haɗa alaƙa da shi sai ƙasƙantaccen mutum kamar wannan mai gadin. Mutumin da na kawo shi gidan nan ne don ya zauna ya muku aikace-aikace. Amma a ce wai za ta nuna masa tana da wata alaƙa tsakaninsu ko wani abu makamancin haka.
Dadi, ai ba a tabbatar soyayya suke ba. Ka bari dai a yi bincike tukunna. Dadi, ne ma alƙawari zan sa ido a kansu. Zan yi bincike in tabbatar da dukkan wani hali da wata take a cikin gidan nan in zo in sanar da kai.
Shi kenan Huzaifa. Allah ya maka albarka.
Amin Dadi.
Allah ya maka albarka.
Bani ɗakin kukun sani, soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo ni faru.
Ke Aisha,
Yaya?
tashi magana nake so mu da ke.
Ina jin ka yaya.
Tambaye ki nake so ne kuma ina so ki bani amsar tambaya ta yanzu.
To ya Allah ya sa na san amsar, me zai hana na baka inda na sani.
Babu ma abin da zai hana ki sanin amsar wannan tambayar da zan miki.
To ina jin ka yaya.
Da gaske ne an ga Fatima ta yi yunƙurin shiga ɗakin mai gadi?
Yaya ga zahiri kuma ka dinga tambayan baɗini. Haba yaya. Ai zahirin kenan. Ai ba sai ka wani bincike ba. Haka maganan take mana. Haka ne.
Abin da yasa na tambaye ki, saboda na san kin san duk abin da yake faruwa a gidan nan. Kin ga matsalar da Dadi ya shiga akan jin wannan maganar da ni. Kuma ba na so na ɗauki haƙƙin Fatima ba tare da haƙƙinta ba. Shi sa nake so ki gaya min gaskiya don na san ba abin da baki sani. A'a. Yarinyar nan ina ma tambayar ta min dariya. Kuma na tabbatar da ta san dukkan abin da yake faruwa a gidan nan. Amma na san matakin da zan ɗauka a kanta.
Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi.
Yauwa yaya Huzaifa, yau dai na zo in taya ka.
Yau da salon da kika zo kenan matsokaniya ta.
Ni ba wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne mai shawara a matsayin mu na 'yan
To, ina jin ki.
Wani abin da muke yi ya kamata mu daina saboda ba daji kwata-kwata baya jin daɗin abin da muke yi.
Daman ni ina ɓata Dadi rai ne.
Ai tsamin nan da muke yi mana ya kamata mu daina.
To in kika ga mun daina wannan tsamar da muke da ke, sai kin daina shiga ɗaki na kina ɗauke min magani na da kuɗi na. Wai, dariya ma kike?
Bandakin ku kun sani soyayya ka